Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 28. Ami ta kira wayar Bilal ta ji a kashe. Bata damu ba domin ta san zai iya kashe wayar saboda ya samu mai sarara. Ko kila ya dawo cikin natsuwarsa akan lamarin da yake ciki. Ta san hakan ne ya sa shi son komawa Kano saboda ya kaɗaice shi kaɗai. Ko da Abba ya dawo ya ce wa Ami bai samu lambar Bilal ba, Ami ta ce, Alhaji, dole za a yi haka saboda Bilal yana buƙatar kaɗaici. Mu rabu da shi mu bashi lokaci, da kansa zai neme mu. Amma Amina, ya kamata mu ji ya isa lafiya. Banda abin Bilal, ai bai kamata ya kashe waya ba. Duk da ya girma, amma akwai sakarci na yarinta a jikinsa. Ami dai dariya tana cewa, wata ɗan fare kenan, duk yadda suka kai ga wayo sai sun tafka shirme. In kuwa haka ne, ashe masu wautar 'yan farin suna da yawa. Cewar Umma tana dariya tana kallon Alhaji. Me yake nufi ne, Maryama? Ya ce yana kallon ta ƙasa ƙasa yana dariya. Alhaji, gani ne duk mu iyayen nasa 'ya'yan fara ne. A waƙa kika mai da maganar? Cewar Ami tana dariya. Imana gani ne kuna yi wa ɗana tsiya. Allah da ya sa lafiyar kenan. Duk suka amsa da amin suka ci gaba da tattaunawa. A ranar Zahra ta haɗa kayanta ta wuce gidan su Khadija ba tare da ta sanar da su Ammi ba. Sai bayan tafiyar ta ne Sahala ta samu Ammi a ɗaki take gaya mata. Ammi, me yake faruwa ne? Na ga Zahra ta kwashe kayanta ta tafi. Kuma na tana waya da ƙawarta Khadija, da alamu gidansu ta tafi. Rabu da ita Sahala, za ta dawo da kanta. Wannan yaji ta yi mana. Da aka yi mata mene, Ammi? Ita ta sani Sahala, bari yi min zancenta. Ki shirya, gobe insha Allahu za mu shiga kasuwa. Allah ya kai mu, ta ce ta bar ɗakin Ammi ta wuce cike da tunani iri-iri a zuciyarta, wanda ta gaza samun amsar su. Ammi ta rafka tagumi, tsananin damuwa yana cin zuciyarta. Tabbas tana tausayin 'ya'yanta. Tana jin kamar bata kyautata musu ba, amma hakan shine daidai domin su ne nata kuma tana da ikon juya su. Kaza tana tsakurin 'ya'yanta ne ba don bata son su ba, sai don ta ɗaura su a hanya. Ita ta yi hakan ne domin jin daɗin su ne, saboda burinta bai wuce a ce 'ya'yanta sun yi auren farin ciki suna zaune lafiya a gidajensu ba. Ta san a wannan auren ba za su taɓa samun natsuwa ba saboda Safwan da Salat ba sa son su. Shi yasa ma ta ce sai an sauya auren domin ta ba su farin ciki a ɓoye ba tare da kowa ya fahimci ina ta dosa ba. Ta tabbatar in Bilal ya auri Khadija zai ji daɗi saboda tana yi masa mugun so, za ta tarairaye shi. Haka ma Zara in ta auri Hafiz za ta yi rayuwar jin daɗi domin yana son ta sosai. Ya fi mutum ya auri wanda ya fi son sa ba wanda shi yake so ba, ba a son shi. Da wannan hujjar ne ta yarda a sauya auren saboda Salat su ma su yi rayuwar farin cikin da take hango ma 'ya'yanta, domin tabbas ta san suna son junansu sosai. Bayan mako guda, Makarfi. Har zuwa wannan lokacin Bilal bai san inda kansa yake ba. Likitoci suna ta ƙoƙarin su ganin ya farfaɗo, baba da ɗansa Habibu suke ta jigilar kula da shi. Tun Habibu yana jin haushi har ya zo ya shiga tausayin halin da Bilal yake ciki. Bilal ya yi mummunan rauni a kansa, wanda hakan nan sai ya ji sai ya yi ta jijjiga yana murgina kansa, jini yana fita ta hanci da bakinsa. Lokaci zuwa lokaci yake yin haka, sai likitoci sun tsaye a kansa tare da bashi taimako. Yanzu ma abin da ya gama yi kenan, likita ya yi masa wata allura. Bayan ya gama ya kalli baba ya ce, Baba, a gaskiya jikinsa ya yi tsanani, kuma kun ga muna iya ƙoƙarinmu akan ya farfaɗo, amma abin ya ci tura. Ya samu mummunan rauni a kai, wato internal injury, wanda kaga muna buƙatar a yi hoton kansa mu gano matsalar. Mu nan ba mu da kayan aiki, dole za mu sauya muku asibiti zuwa Shika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah babu wani abu da za ku yi masa, dole sai mun je Shika? Kwarai kuwa, domin yana buƙatar ganin ƙwararren likita wanda yake fannin ƙwaƙwalwa. To ni da bani da ƙarfi, ina ni ina zuwa Shika? Baba, lafiya tana gaba da komai. Haka nan za ku lalaba abin da ke hannunku ku kai shi, ni zan taimaka muku da motar asibiti da za ta kai shi zuwa Shika. Insha Allahu ba za ku kashe kuɗi sosai ba. To shikenan, Allah ya rufa mana asiri, ya ba shi lafiya. Na amince mu je Shika, Allah shine zai ba mu yadda za mu yi. Bayan kamar awa 3 sun kammala komai, baba ya je gida ya roro abin da ya samu, suka taho shi da ɗansa Habibu zuwa asibiti. Sun samu an sanya Bilal a mota suka shiga, su ma aka wuce da su asibitin Shika. Kaduna. Abba, Ammi, Umma sai Sala su ne suka sauka a Kaduna. Sun bar Zara tana gidan su Khadija. Amir kuma Ammi ta kai shi gidan Hajiya Hauwa. Bayan sun isa gidan daɗi ne sun samu bakin Maiduguri har sun hallaro suna ta shirye-shiryen bikin al'adarsu. Suka sauka a side ɗin da aka ware masu. Mama ta wuce da Salat ɗakinta mai gyaran jiki ta soma aikinta. Ita dai Salat nata ido ne domin ta gaza gane komai. Ta tambayi su Umma akan rashin zuwan Bilal da Zara. Babu wanda ya bata amsa. Bayan sallar Isha'i, Safwan tun zuwan su yake ta tambayar Salat akan rashin zuwan Bilal da Zara, domin yayi ta gwada lambar su ma baya shiga. Amma amsa ɗaya take bashi, ita ma bata sani ba. Har zuwa lokacin su ma Ammi suna ta gwada layin Bilal ɗin amma bai shiga ba. A hankali lamarin ya fara damun su. Abba ya kalli Dadi ya ce, Kaga yaron nan Bilal?
Sati guda kenan muna ta gwada layinsa baya shiga. Lamarin ya soma damuna wallahi. Ya kamata a kira mutanen Kano mu ji ko lafiya, cewar Dadi yana duban Abba. Nan take Abba ya kira wani ɗan uwansa su Ami ya tambaye su ko Bilal ya zo kuwa? Mutumin ya tabbatar masa da bai zo ba, amma zai bincika asibitin su ya duba shi. Da haka suka yi sallama. Abba ya shaida wa Dadi yadda suka yi, suka rufe zancen da addu'a. Dadi ya kira mama da ta kira Safwan da su Ami. Minti 5 ga baki ɗaya suka haɗu. Dadi ya soma magana kamar haka. Mun zauna a nan domin mu tattauna akan batun aurenku. Kamar yadda muka tsara da farko, yanzu lamarin ya sauya saboda wasu ƙwaƙƙwaran dalilai. Safwan, an fasa aurenka da Zahra, haka ke ma Suhailat an fasa naki da Bilal. Gaba ɗaya suka ɗago kai suna kallon Dadi cike da mamaki. Dadi ya ci gaba da cewa, ƙwarai kuwa, an sauya lamarin aure ne, shi yasa ba ga Bilal da Zahra ba. Yanzu kai Safwan kai ne zaka auri Suhailat. Da fatan ba za ku ba mu kunya ba bisa ga sauyin da kuka samu. Nan take wani farin ciki ya baibaye zuciyoyinsu wanda suka kasa ɓoyewa. Murmushi ya sauka fuskokinsu tare da sunne kai ƙasa alamar jin kunya. Hakan ya bawa iyayen nasu sanin tabbas suna son juna. Ba su iya cewa komai ba sai sun koyar da kai da suka yi. Abba ya murmushi ya ce, da fatan ciwo da damuwa ya ƙare, nan da alamu kun yi na'am da wannan sauyi ko? Safwan ya sun koyar da kai yana murmushi wanda har sai da haƙoransa suka bayyana. Salar ko ɓoye fuskar ta yi cikin jikin Ami da take kusa da ita. Dadi ya ce, to alhamdulillah. Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa albarka a cikin wannan aure. Insha Allah ana ɗaura aure za ku wuce Makka ku yi umara, na biya muku ma. Ranar auren kawai muke fatan Allah ya kai mu. Suka amsa da amin, su mama suka taya su Safwan yin godiya ga Dadi. Suka sanya wa auren albarka. Daga haka Safwan suka fito suka bar iyayen nasu suna hira, shine a gaba Sala tana bin sa a baya. Sai da suka sako falon ƙasa kafin ya juyo kalle ta da murmushi fal fuskarsa. Ya matso gab da ita ya furta, My blood wife, ina farin ciki da samun ki matsayin matata. Hakika iyayenmu sun yi min kyakkyawan sauyin da ya jima a cikin zuciyata wanda na kasa furta shi a bayyane. Sai dai na san tuntuni zuciyarki da gangan jikinki sun jima da amincewa da su rabu da ni, da su rayu da ni. Amma mun kasa fuskantar junanmu da haka. Mun bar shi yana neman yi mana illa. Salar, son ki halitta ce a cikin jikina wanda ya daɗe da fara rayuwa a zuciyata. Tabbas da na rasa ki, na san da kwanaki na kaɗan suka rage min a duniya. Da sauri Sale ta ɗago kai tana kallon sa, shi ma ita yake kallo, wanda idanunsa cike suke da ruwan ƙauna mai narkar da zuciya. Ya kanne mata ido ɗaya, nan take ta ji yara a jikinta kamar an jona mata shokin. Rantsa ido ta tana ambaton sunan Allah a zuciyarta. Safwan ya matsa gab da ita ya hura mata iskar bakinsa a fuska. A gigice ta buɗe ido sakamakon wani irin sako da iskar bakinsa ya bata a jikinta. Cikin idonta yake kallo sosai. Sale ta soma matsawa baya tana ƙoƙarin yin kuka sakamakon kasa daurewa yanayin da take ciki. Safwan ya ci gaba da banta har sai da ta isa jikin bango kafin ta tsaya tana mai rawar jiki kamar mai zazzaɓi. Ina son ki Suhailat, ki adana wannan a cikin kundin rayuwarki domin ke ce rayuwata. Ya furta a daidai saitin kunnenta cikin wani irin murya mai sanya kasala da shauki. Sale ta kasa motsi a gurin. Safwan ya yi wani irin murmushi mai sauti, kana ya juya ya soma tafiya yana furta, soyayyar da nake miki tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yin ta, wadda ba da lokacin yanke ta har abada. Na san burina zai cika matsawar ina tare da ke, domin kuwa dukkanin burikana bai wuce na samun ki a matsayin matata ba kuma uwar 'ya'yana ba. Ina son ki fiye da adadin yadda kike zato, Suhailat. Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakinsa cike da tsantsar farin ciki. Yana shiga rufe ƙofa ya je ya tsalle bisa gado, yana wani irin murna wanda ya kasa dannewa. Suhailat kuwa ta kasa motsi, sai sauke ajiyar zuciya take yi tare da wani irin sauyi da take ji daga gaban jikinta. A yau ne ta gaskata tabbas soyayyar Safwan ya jima a zuciyarta, wanda ba za ta iya misalta shi ba. Ashe shi ma yana jin yanayin da take ji take ciki? Dama ya jima yana son ta. Tambayar da ta yi wa zuciyarta kenan, tana jin yana bugawa pat pat kamar zai fito waje. So kenan da baya sallama, sai dai ya shige ka a lokacin da baka zato ba. Ta tabbatar da ta shiga sabon duniyar masoya mai wuyar misali. Da ƙyar ta iya daidaita natsuwarta ta wuce ɗaki tana ƙara hasko lamarin tamkar almara. A ranar sun yi barcin farin ciki wanda suka jima ba su yi shi ba. Zaria. An kai Bilal asibitin shika. Dr. Aminu shine wanda likitan makarfin ya tura su Baba Gonsa. Ya sanya aka kai Bilal wani ɗaki, ya sa aka shirya masa kayan aiki. Sai da ya kammala duba wasu kafin ya samu ya isa ɗakin ya amsa da ansar final letter ɗin ya duba ya karanta. Ya matsa kusa da Bilal, nan take ya ji faɗuwar gaba. Ya ƙure shi da ido, mamaki ya gama cika shi. Don ƙwarai ya gane Bilal domin suna aiki tare a da da shi a asibitin Aminu Kano.
Dr. Aminu ya ɗauki wayarsa ya kira Dr. Ashir da ke Kano domin ya tabbatar da Dr. Bilal ɗin ne. Dr. Ashir yana ɗauka ya ƙara a kunne suka gaisa. "Ya mutumina, Dr. Bilal ko yana gari?" "Ai ko yana Abuja, ka san aurensa ya kusa this coming Saturday. Amma dai shekaran jiya da dare ya kira ni cewar zai shigo Kano a jiya, sai dai har yau bai zo ba. Na kira shi wayar ba ta shiga." "Ok, ashe ya kusa zama ango. In ya dawo ka sanar da ni." "Ok, insha Allah." Sai suka yi sallama. Dr. Aminu ya sauke ajiyar zuciya cike da tashin hankali. Ya ɓoye wa Dr. Ashir, bai gaya masa ba saboda ya fi so sai Bilal ɗin ya farfaɗo kafin ya sanar don kada ɗaga wa family ɗinsa hankali tunda an kusa aurensa. Ya shiga zuba shi, ya shiga duba shi, ya yi duk abin da ya kamata tare da wasu likitoci su biyu. Daga bisani aka kai shi wani special ɗakin shi kaɗai, sai a lokacin ne ma suka ba wa su Baba damar su shiga ciki. Dr. Aminu ya kalli Baba ya ce, "Baba, yaushe ne ya samu wannan matsalar?" Baba ya gyara zama ya shiga bashi labarin hatsarin da Bilal ɗin ya yi. Dr. Aminu yana girgiza kai tare da ƙara gaskata cewa Bilal ɗin da ya sani ne. Bai sanar da su Baba komai ba, ya nuna cewar shi ya ɗauki nauyin komai har a gama kulawa da shi. Baba ya masa godiya kamar zai yi kuka da murna. Ya ta sanya masa albarka da addu'ar gamawa lafiya. Bayan kwana 2. Kaduna. Gidan biki ya ƙara cika da 'yan biki. Suhaila tana ta shan gyara kama daga jiki zuwa kayan ƙarin ni'ima. Ta ƙara kyau da haske domin ta samu gyara na musamman irin na asalin 'yan Maiduguri. Mutanen Kano sun zo yi wa Ammi kara, wanda a haka ne suka tabbatar masa da Bilal bai je Kano ba. A nan ne hankalinsu ya ƙara tashi, musamman Ammi da hankalinta ya fi na kowa tashi. Dauriya take yi da danne damuwar, sun ta gwada layinsa shiru. Ammi haka ta kira Zara ta matsa mata akan ta ɗauko Amir su biyo jirgi su zo Kaduna, saboda gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. A lokacin ta shiga da na sanin sauya auren, tausayin yaranta ma ya dame ta sosai. Ta san duk inda Bilal yake yana can cikin damuwa. Ta san yayi haka ne domin ya guje wa damuwa har sai an gama hidimar bikin. A ranar Zara ta zo Kaduna, Khadija ta yi mata rakiya ita ma don a yi komai da ita. Zara duk da ta saki amma ba ta cikin walwala, duk ta rame, ba ta cin abincin kirki. Ta san ta jarabtu domin soyayyar Safwan ya jima a zuciyarta, wanda bata yi zaton zai yi mata illa haka ba. Ta san abin da ta aikata na ƙyanƙyaminsa ne Allah ya hukunta ta a kai. Ta yi kuka da nadama tare da neman yafiyar Allah ko za ta samu sassauci akan halin da ke ciki. Safwan tun da ya samu labarin ta zo sai ya daina kwana a gidan gaba ɗaya domin baya son ma su haɗu. Sala tana ta ƙoƙarin shiga jikin Zara don ta saki jiki da ita. Haka dai aka ta hidimar biki, wasu suna farin ciki, wasu kuma suna damuwa. Zaria. Alhamdulillah, jikin Bilal yana samun sauƙi domin har ya farfaɗo, sai dai ba in ba in. Har a lokacin ƙwaƙwalwarsa ba ta aiki kuma ya daina wannan jijjigar da zubar jinin da yake yi. In ya farka daga barci sai dai ya yi ta kalle-kalle kamar zautacce. Ba ci ba sha, komai a kwance yake yi. An sanya masa leda fitsari tare da robar hanci. Ana ba shi kunu a nan take. Gaba ɗaya ya rame, ya yi haske, kamanninsa da Ammi ya fito sosai. Baba da Habibu ne suke jigilar kulawa da shi, ba su kuma nuna gajiyawarsu ba. Dr. Aminu yana ta ƙoƙarinsa shi ma, har zuwa lokacin bai sanar da kowa zancen Bilal ba. Ana gobe ɗaurin aure, Zaria. Da misalin ƙarfe 2 na dare, Bilal ya farka daga barci a firgice kamar an tashe shi. Yana dube-dube ya ga Baba yana bisa da duma, ya fuskanci gabas yana sallar nafila. Ga Habibu kwance bisa barma, a hankali Bilal ya shiga tariyo abin da ya faru da shi da kuma fahimtar a inda yake yanzu. Hawaye mai zafi ya sauka masa a kunci, ya shiga karanto sunayen Allah har zuwa ƙarshe. Ya yi salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yana mai jin wani yanayi a jikinsa tare da samun natsuwa. A hankali ya shiga farta astaghfirullah wa atubu ilai. Har Baba ya ji shi ya yanke lazuminsa da sauri, ya isa bakin gadon tare da furta kalmar godiya ga Allah. Bilal da ƙure shi da ido yana kallon sa tamkar madubi. Sosai mamakin ganin wannan tsohon domin ya hango tsantsar kamanninsa da Abba. Sai dai wannan ya fi Abba tsufa. A hankali ya furta, "Waye kai, daga ina kake?" "Alhamdulillah, masha Allah. Ka samu, bari na kira likita yanzu. Ba lokacin amsa maka tambayoyi ba ne." Baba yana gama faɗar haka ya fice, ya samu wata nurse ya bata bayanin farkawar Bilal. Cikin hanzari ta ɗauki wayarsa asibiti ta kira Dr. Aminu ta shaida masa. Dama gidansa yana cikin asibitin, da sauri ya fito cikin kayan barci, bai tsaya sauyawa ba, ya garzayo asibiti. Ya shiga ɗakin ya samu Baba a tsaye da Habibu wanda Baba ya jima da tashinsa. Sun kasa zama don farin ciki ma. Dr. Aminu ya matsa kusa da gadon ya kama hannun Bilal ya ce cikin murna, "Abokina, ka farka, sannu ya jikin?" "Da sauƙi," ya furta yana murmushin ƙarfin hali. "Dr. Aminu, ashe kai ne ka duba ni, sai Ami sun sani kuwa?" "Ban sanar da kowa ba. Yanzu bari na sanya nurses su ɗauko kayan aiki na duba ka da kyau." Ya maganar yana juyawa, Bilal ya kama hannunsa. "Kar ka tafi, ina son za mu yi magana.
Ka sanya wayarka a record ka ɗauki muryata. Dr. Aminu mai bisa ba ya ja kujera ya zauna, ya buɗe wajen record ɗin a wayarsa, ya kama hannun Bilal ya ce, "Ina jin ka." Bilal ya murmushi ya kalli su Baba yana mai jin ƙaunarsa a zuciyarsa. "Baba, ya sunanka? Daga wani gari kuke?" "Sunana Alhassan. Wannan yaro na ne Habibu, daga garin Makarfi muke, kuma a nan ne wannan itila'i ya auka maka." "Na gode Baba, Allah ya albarkaci zuri'arka, ya saka maka da mafificin ka sakayya da gidan aljanna." Duk suka amsa da amin. "Ina so ku bani waje, zan gana da likita." Babu musu suka fita suka ba su guri. Bilal ya kai dubansa ga Dr. Aminu ya ce, "Danna record ɗin." Ba musu ya danna shi, ya soma magana kamar haka. "Ammi da Abba da sauran 'yan uwana, ina mai neman yafiya a gare ku, ku yafe min ku kuma nema min gafara a gurin mahalicci na, da fatan dacewa da makoma mai kyau. Ina son ku kasance masu haƙuri da yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, kamar yadda kullum kuke tunatar da mu. Ina alfahari da ku, kuma Allah ya ji ƙan abban mu. Ina so ku raba dukiyata kashi uku, kashi ɗaya ku ba wa wannan dattijon da ya taimake ni, kashi ɗaya ku ba wa Safwan ya gina masallaci da rijiyoyi ga waɗanda suke buƙata, kashi ɗaya ku raba a tsakaninku." To, ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu nake muku fatan alkhairi.